Malam, mutum ne yana bin sallar isha'i sai ya rasa raka'a ɗaya. To ko da liman ya yi sallama sai ya mance shi ma bai yi wannan raka'a ba, kawai sai ya yi sallama. Sai daga baya ya tuna cewa ana bin shi raka'a ɗaya. To malam, yanzu ya zai?
Alhamdulillah. Hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha. Duk mutumin da ya bacci ya manta da wata sallah, ko duk mutumin da ya bacci a bisa wata sallah, ko ya manta wata sallah, ko wata raka'a daga sallah, a duk lokacin da ya tuna sai ya rama wannan abin da ya bari, ko da kacokan sallar ne ko kuma wani ɓangare da sallar. Lokacin da ya zo ya tuna cewar ana bin sa raka'a ɗaya bai cika ba, shikenan, yana da alula fa alhamdulillah. In bai da alula ya je alularsa ya zo ya tsaya shi kadai ya yi kabbara ya kawo wannan raka'a ɗaya. Ko da an samu fasila, ya ji ya yi harkokinsa, ya yi maganganu, ya dawo, ba sai ya sake sallar duka ba. Zai rama wannan raka'a guda ɗaya kawai. Shikenan, daga nan kuma sai ya yi sajidatu sahwi, wato as-sajdal ba'diyya, sai ya yi ba'di. Bayan ya kawo da raka ɗaya ya yi sallama, sai ya sake sujjada biyu na ba'di. To daga nan shikenan sallarsa ta cika insha Allah ta'ala.
Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.